Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A wannan mako, kamar yadda muka yi alkawari, insha Allah ta'ala zan magana akan a'radul bawasir, abubuwan da suke bijirwa mai tattare da basir. Shi ma insha Allah yana da yawa, amma za mu kawo a gurguje abin da ya samu. Wa min a'radul bawasir, yana daga abubuwan da basir yake, mutum yake gane cewa yana tattare da wannan matsala ta basir, annaha tasabbabu alaman, wato duk mutumin da ya ji yana yawan jin ciwo a cikin cikinsa, fil batn, a cikin cikinsa, yumkin an yakuna shadidan, zai iya kasancewa ciwon yayi tsanani, wa hikkatin, ko kuma kaɗan, ko kuma irin ɗan damƙa haka a ta ciki haka, wa shu'uran bi adamin raha, kuma yana yawan jin wato hutu inda julus, yayin da ya zauna. Kaga in mutum ya zauna baya sun tashi. Wa tawaffara haliyan adid min at-turuq al-ilajiyya dawa'iyya, wato wani lokacin mutum yakan yi ƙoƙari ya ga ya samu wasu abubuwa ya yi amfani da su don gane ya samu wannan relief ko ya samu sauƙi na wannan matsala da yake ji. Amma don Allah, in mutum ya ji wata alama, kar ya yi ƙoƙari ya yi amfani da magani kai tsaye, ya yi ƙoƙari ya je ya ga likita don ya wassafa masa ko kuma ya ba shi shawarwari ko ya ba shi maganin da zai dace da wannan matsalar tasa. Kun san ciki ba a wasa da shi, kar mutum ya je ya sha abin da zai zo ya taɓa masa kayan cikinsa, Allah ya kiyaye. Wa jarahiyya, ko kuma rauni, wa ghairaha min at-tadkhilat at-tibbiyya li ilajiha, da wani haka daga wasu abubuwan da ake amfani da su dangane da samun lafiya. Wa tashiru al-ihsa'iyyat ila nisbatin la taqul an 50% min al-balighin yu'anuna min a'rad al-bawasir fi sin al-50. Wato wata mahanga sun yi ƙiyasin cewa mutanen da suke tattare da matsalar basir ba sa gaza kaso 50 cikin 100 wanda suke balagaggu ne, wanda kuma suna kokawa da wannan matsala ta basir. Inna lillahi wa inna raji'un. Wa ta'addul bawasir al-kharijiyya naw'un aksar shuyu'an wal aksar iz'ajiyan. Wato shi basir, wato mai tsiro, yana da nau'uka da yawa, wanda kuma waɗannan nau'ukan wani lokacin akan same su shuyu'an, mutum zai iya jin su kuma zai iya cin karo da matsalar da zai iya gane cewa wannan basir ne mai tsiro. Wa aksar iz'ajiyan, kuma lokacin zai iya jin su haka kamar wata damƙa ko kuma wani abu dai wanda wani lokacin ma mutum yana tsoron ma ya je ya duƙa ya je ya biya buƙata ta bayan gida. ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya kare mu da matsalar basir. Wayanda suke da wannan matsala Allah ya yaye masu, mu kuma da ba mu da ita ko kuma da sauƙi sauƙi, don kusan kowa yana da wannan matsala. Dalili kuwa cimar dai ga ta nan ci ake, abin shan ne ga nan sha ake, kowane iri ne sha ake, sai dai Allah ya kare, zaman kuma yi ake. Muna dai roƙo Allah ya ƙara mana lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba.
Ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa min Kulli Da'in Lassam. Kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.